ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. Yau muna 19 ga watan Ramadan, hijira 1446, 19 ga watan uku, 2025. Za mu tashi dai a aya ta 267 a cikin Suratul Baqara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم، أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض، ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه، واعلموا أن الله غني حميد.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ta 267 Suratul Baqara ya buɗe ta da kira zuwa ga masu imani. Ya buɗe ta da kira zuwa ga waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar lahira, zuwa su wanda suka yi imani da Allah a matsayin wanda za su bauta wa shi kaɗai, suka yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikin wanda za su yi masa biyayya shi kaɗai wajen koyon addini, suka yi imani cewa addinin Musulunci da aƙidarsa da ibadarsa da mu'amalarsa da halayensa shine gaskiya. To masu irin wannan imani ne da usulul iman ɗin guda shida: an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tumina bil qadar khairihi wa sharrihi. Waɗanda suka yi imani da Allah, imani da samuwarsa, imani da cewa shi halitta ya mallaki halitta yake gudanar da ita, imani cewa shi kaɗai cancanci bauta, imani da sunayensa da siffofinsa waɗanda ya kaɗaita a cikinsu. To sannan kuma suka yi imani da mala'ikun Allah da manzannin Allah da littattafan Allah da ranar lahira da ƙaddara wacce ta zo musu da abin da ya musu daɗi da wacce ta zo musu da abin da bai musu daɗi ba, duk sun amince daga Allah ne. Wannan shine tushen imani guda shida wanda ba a kiran mutum mumini sai ya yadda da duka waɗannan gaba ɗaya. Wasannan sun yarda da usulul imani da furu'ul iman da ziyadatul iman da nuqsanul iman.
Akwai asbab da suke ƙara imani, su burin ƙasa shi, su yawaita shi. Akwai wasu asbab kuma da suke rage imani, su tauye shi, wasu lokutan ma su gusar da shi baki ɗaya. Waɗannan su ne Allah ta'ala yake ɗora ma dokokin ayi kuma su tashi su yin. Allah ya ɗora musu dokokin a bari kuma su tashi su bari ɗin. Abdullahi dan Mas'ud ya ce duk sanda Allah ya ce ya ku masu imani, to muna karkaɗe kunnuwanmu. Mun san za a samu mu yi abin da zai mana amfani duniya da lahira, ko za a hana mu abin da barinsa zai mana alheri duniya da lahira. Wasu lokutan abin da ke biyo bayan ya ayyuhal lazina amanu sai a ce kada ku yi. Wani kuma lokacin abin da ke biyo bayan ya ayyuhal lazina amanu sai a ce ku yi. To wannan ya ayyuhal lazina amanu din, abin da ya biyo bayanta a yi ne. Bisa Allah ta'ala ce ya ayyuhal lazina amanu, ya man amantum billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyan wa rasula. An fiƙu, ku ciyar, ku bayar, ku miƙa, min tayyibat, daga tsarkaka, daga halal, daga daɗaɗa, ma kasabtum, abinda kuka tattala, abinda kuka tara, abinda kuka jibge, abinda kuka ajiye, to ku ciyar daga wannan. Bai ce ku ciyar duka ba, sai ce min ma. Lan tanalul birra hatta tunfiqu min ma tuhibbun. Ba duka zaka ɗauka ka bayar ba. Allah ta'ala ce min, ku ciyar daga daɗaɗa, daga tsarkaka, daga halaliya, ma kasabtum, abinda kuka tattala, abinda kuka tara, ko ta hanyar noma, ko ta hanyar kiwo, ko ta hanyar kasuwanci, ta hanyar sana'a, ko ta hanyar kira, duk dai hanyoyin da Allah ya halatta a samu, kuka samu ta nan, to Allah yana umartar ku ku gutsirawa waɗanda Allah ta'ala yake so a bawa. A can baya mun yi bayanin cewa ayoyin infaki a cikin Alkur'ani suna magana ne akan ɓangarori guda hudu. Akwai almunfiqu, shi wanda zai ciyar din, daga anfaqa yunfiqu infaq, anfiq, ciyar. To min almunfiqu ismu fa'il ne na anfaqa yunfiqu infaq, shine munfiqu, mai ciyarwar. To Allah ta'ala ya faɗi wane ne zai ciyar, sannan ya faɗi almunfaqu alaihi, ismu maf'ul. Anfaqa yunfiqu infaq, munfiqu ismu fa'il, munfaqu ismu maf'ul. Almunfaqu alaihi, wanda za a ciyar da shi. Allah ya faɗi wa za a ciyar. Sannan na uku, almunfaqu minhu, abin da za a ciyar daga gare shi, abubuwan da za a ɗauka a bayar ɗin. To sai kuma shuruɗul infaqi, sharuɗan da ake so ka cika lokacin da za ka yi wato infaki. Allah ta'ala ya ta amfani da kalmar infaki a cikin Alƙur'ani da ma'anoni daban-daban. Ya zo da sigan alfi'ilul madi a cikin Alƙur'ani har a gurare 18. Misali, fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa, ala ma anfaqa fiha. Kaga anfaqa anan fi'ilun madin ne, saboda haka ya zo da sigan fi'ili madi har a gurare 18. Ya zo da sigan alfi'il almudari a gurare 41 Alƙur'ani. Misali, wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. Abinda kuka ciyar na alkhairi, amfanin kanku zai dawo. Ma'ana anan ya zo da sigan fi'ili mudari da aka yi masa jazama da ma. So da haka shi irin wannan guraren in ka kirga su Alkur'ani kusan 41. Akwai fi'ilul amr inda ya zo da sigan ayi din, kamar nan gurin, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abinda muka azurta ku. Sannan ya zo masdar, izan la'amsaktum khashyatal infaq, la'amsaktum khashyatal infaq. Kaga nan ya zo ne al infaqu, ya zo da ma'anan masdar, anfaqa yunfiqu infaq. Kenan mun samu anfaqa, mun samu yunfiqu, wa mimma razaqnahum yunfiquna. Kaga ya zo yunfiquna, Ya zo anfaqa, ya zo kuma nafaqa, ya zo infaq. Wa ma anfaqatum min nafaqatin aw nazartum min nazarin yana gaba. Ya zo ism fa'il, wal munfiqina, wal munfiqina wal mustaghfirina bil ashar. Sannan an yi umarni ta yin infaki, wa anfiqu fi sabilillah, wa anfiqu mimma razaqnakum, aminu billahi wa rasulihi, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, wallazina amanu minkum wa anfaqu, wannan fi'il amr, lahum ajrun kabir. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, ku ciyar daga abin da na azurta ku kafin mutuwa ta zo wa ɗayan ku. Fa yaqulu rabbi laula akhartani, yana cewa Allah ina ma ka dan mun jinkiri, ila ajalin qaribin, zuwa ga lokaci makusanci, fa asaddaqa, in ta yin sadaka, in ta ba da dukiya, wa akun minas salihina, kuma in zama cikin nagartattu. Akwai wanda ya ce wa anfiqu khairan li anfusikum, ciyarwar ita ce alheri a gare ku, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Sannan Allah ta'ala ya yabi masu ciyarwa, allazina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna, waɗanda suke yin sallah yadda aka ce kuma suke ciyarwa daga abin da aka musu arziki. Sannan Allah ya yi wa masu ciyarwa alkawarin zai dawo musu da abin da suka ciyar. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Abin da kuka ciyar na komai kuka ɗauka kuka bayar don gina addini ko don gina bayin Allah, to Allah ta'ala zai maido muku da shi. Sannan Allah ta'ala ma ya nemi a bashi rance wajen taimaka addini da al'umma. Allah an san an bashi rance ba dan baya, ba dan yana buƙata ba, dan dai izaburar da kai ne kayi kuma ka tabbatar za a ninka maka ninkin ba ninkin. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kasira. Sannan Allah ta'ala ya yi alkawarin narko na azaba ga waɗanda suka mallaki dukiya suka taskace ta, suka ɓoye ta, suka rufe ta ba ci ba sha. Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Waɗanda suka taskace gwalagwalai da azurfa ko abin da yake ƙimarsu ba sa cewa tafarkin Allah, to kai musu alkawari da azaba mai raɗaɗi. To sannan kuma wato infaki yakan zama wani lokacin ana nufin zakka. Wa mimma razaqnahu yunfiquna zai ɗau ma'anar zakka a matakin farko. Wato ciyarwa yana nufin a fitar da haƙƙin Allah zakka. An ga abubuwa kusan guda 11 da ake yi musu zakka a musulunci, kuma kowanne nisabin zakkarsa ya bambanta. Akwai ƙarafe guda biyu, akwai dabbobi guda huɗu, akwai tsiro guda biyu, akwai 'ya'yan itace guda biyu, sai kuma urudu tijara da rikazi, ma'adini kenan, da ma'adini da rikazi da kuma urudu tijara. Waɗannan shi zai baka abubuwa 13 da ake musu zakka. Idan ƙarafa ne guda biyu, nisabinsu yakan kasance 1 over 40. Kana da miliyan 1 sai ka fitar da 25,000. 25,000 sau 40 shine miliyan 1. Kana da miliyan 40 sai ka ba da miliyan 1. Miliyan 1 a cikin miliyan 40, kaga 1 bisa 40. Kana da miliyan 100 sai ka ba da miliyan 2 da dubu 500. Kana da biliyan 1 sai ka ba da miliyan 20 kacal da biyar. Kai kuma ka je ka ci miliyan 975, shine zakkar biliyan 1. Wanda ya fidda miliyan 25 to ya yi zakkar biliyan 1. Kaga wannan ya haɗa azurfa da zinare da kuma takaddun kuɗi, ko dala ce ko sterling pound ne ko riyal ne ko menene, to duk zakkarsu ɗaya. Tumaki su kuma da awaki layinsu ɗaya, zakkarsu shine in ya kai 40 ya shekara a ba da ɗaya kacal. Kuma ɗaya da za a ɗauka a cikin awakinka ko tumakinka ba wacce tafi kowace ƙoshi ba, ko ba wacce tafi kowace rama ba, matsakaiciya za a ɗauka. Don an ɗauki ƙoshasshiyar ciki, kai an shiga haƙƙinka. In an ɗauki ramammiyar ciki, an shiga haƙƙin talakawa. To shi yasa aka ce a ɗauki matsakaiciya.
Idan shanu ne, ba za a fara musu zakka ba sai sun kai 30, sai a ɗauki ɗaya. Shi ma ɗayan ba mafi girman ciki ba, ba mafi ƙaramin ciki ba. An faɗi shekarunsa da sunansa da kuma yadda za a ɗauke shi. Idan raƙuma ne, ana fara zakkarsu daga 5, amma ba raƙumin ake bayarwa ba. In su kai raƙumi 5, sai a bada akuya. Raƙumi 10, akuya 2. Raƙumi 15, akuya 3. Raƙumi 20, akuya 4. Raƙumi 25, sai a fara ɗaukar ɗaya daga ciki. Idan hatsi ne, babban mudu na tiya sai ya kai 300, shine ausaki 5. Kowane ausaki yana da kwano 60, 60 sau 5, 300. Sai a bada rabin awa da 1 bisa 10, shine kwano 30 cikin kwano 300. 30 sau 10, 300. Idan noman rani ne ma, sai a bada kwano 15, ya zama 1 bisa 20 maimakon 1 bisa 10. To kaga wannan duka sauƙi ne a musulunci, ba a takura ba, ba a matsa ba, amma wani akan zakkan nan sai a sa shi a wuta. Sannan akwai infaki na taɗawu'i, wanda mutum ya yi niyya ya ɗau kuɗinsa ya bayar fi sabilillah don yaƙi da talauci ko da fatara ko da rashin aikin yi, ko don samar da aikin yi, ko don samar da ilimi, ko don samar da karatu, ko don koya mutane sana'a, ko don ba su abin da za su ci, ko don ba su magani, ko don biya musu kuɗin haya, ko don gina musu gidaje, ko don koya musu wani abu da za su koya su ma su koyar su samu sana'a da aikin yi. Wannan yana cikin taɗawu'i na ƙara samun lada. Allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i. Sannan na uku, akwai infaki a wajen jihadin ɗaukaka addinin Allah. Akan yi jihadin ɗaukaka addinin Allah ne, mun faɗi hanyoyi da dama, ko dai misali a gina, a koyar da ilimi, ko a tafi da'awa da wa'azi da karantarwa. Masu da'awa abu uku suke zuwa yi. Na farko, su gaya wa mutane waye Allah. Sannan sai su gaya wa mutane hanyar da za su haɗu da Allah, shine bin shari'a. Sannan su gaya wa mutane abin da Allah zai musu a lahira in sun bi, da kuma abin da zai musu a lahira in musu bi ba. Shikenan aikin wa'azi. Waye Allah? Ta wace hanya ake zuwa ga Allah? In an je wurin Allah, me za a samu? Saboda haka mai wa'azi ya gaya wa mutane tauhidi, waye Allah, sannan ya ake zuwa wajen Allah, mai Allah yake so bayinsa su yi wanda iya yarda da shi. Ku tashi ku yi in an sa ku, ku bari in an hana ku, in an ba ku ku gode, in an jarabce ku ku yi haƙuri, in kun yi laifi ku yi istighfari, ku yi nadama, ku tuba. Wannan su ne hanyoyin zuwa ga Allah. Sannan kun je lahira kuma, in kun bi dokokin akwai aljanna, in kun saba dokokin akwai wuta. Shikenan aikin mai wa'azi. In mutum ya ga dama ya karɓa, kansa yawa. In bai karɓa ba, kansa yawa asara. Domin duk wanda ya je lahira bayan an masa wa'azi, ya je lahira ya ga abin, ashe malam abin da kuke faɗa na wutan nan akwai ta, ashe aljannan nan akwai ta. Ka bari shaidan da son zuciya sun sa maka wasuwasi a zuciyarka, kana kamar duniyar ta fi tabbas. To wannan jihadin duk yana ciki. Za a iya ba da rai, za a iya ba da dukiya, za a iya ba da lokaci. Ko da za ta bayi a ba da rai, to za a iya bayarwa domin addinin Allah ya ci gaba. Sannan akwai infaki na hudu, shine infaki akan iyali. Iyali sun hada iyayenka da matanka da 'ya'yanka, misali da kai kanka ma tukunna. Kai ma arzikin da Allah ya ma ya kira da ka ci, ka ci, ka sha, kai sutura, kai magani, ka more wannan arzikin. Sannan iyayenka da suka haife ka su ma su more wannan arzikin. Matanka da ka auro su ma su more arzikin. ‘Ya'yanka da ka haifa su ma su more arzikin. ‘Yan uwanka marasa shi su ma su more arzikin. Maƙotanka su more, danginka su more, duk al'umma musulmi su more. Kai wata ran ma wanda ba musulmi ba in yana kusa shi ba sai ya ci moriya abin. Dabbobi ma su more, bayi su more, ma'aikata su more. Ya zama arzikinka kowa ya ji daɗin samunsa. To shine wannan qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa banis sabil. Sannan akwai infaki da ake yi domin neman lada wanda bai zama na wajibi ba. Shine Allah ta'ala iya masu bayarwa ta fuskoki guda shida. Wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa bani sabil was sa'ilina wa fir riqab.
Suka ba da dukiya, suna son dukiyar ga ma'abota kusanci da marayu da talakawa da abota ta shi ma an faɗa, qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa bani sabil. Allah ya faɗi yadda za a kashe dukiyar da waɗanda za a bawa. Kenan mun yi bayani akan mai bayarwa, mun yi bayanin abin da za a bayar, ko mun yi bayanin wa za a bawa. Wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lizil qurba wal yatama wal masakin wa banis sabil. Haga Allah ya fita waɗanda za a ba. In kun fitar da dukiyar nan, Allah ya ce akwai na Allah, akwai na manzansa, akwai na ma'abota kusanci, akwai na marayu, akwai na talakawa, akwai na masu tafiya da guzurin su yanki. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal garimina wa fi sabilillahi wa bin sabili faridatan min Allah. Ya faɗi dangi takwas: a raya talakawa, a raya marasa shi, masu bashi, masu aikin, masu bauta a 'yantar da su, masu raunin imani daga ciki ko daga waje. Akwai wanda yake sunsunawa zai shigo, akwai wanda yake sunsunawa zai fita. To ka a bar wanda zai fita ya fita, kuma ka a kyala wanda zai shigo ba a shigo da shi ba. To wannan duka yana cikin inda za a ciyar da dukiyar. Ma afa Allahu ala rasulihi wajen fai'u, ma afa min ahli alqura falillahi walirrasuli walizil qurba wal yatama wal masakin wa bani sabil. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sai kun ciyar daga abin da kuke so. Saboda haka infaki a musulunci babban al'amari ne. Shi yasa Allah ta'ala ce anfiqu min tayyibati. Tayyibat yana ɗaukan halal, wato daga abin da kuka tsururuto na halal. Tayyibat yana ɗaukan masu mai kyau. In kun tashi ba ku ba da mai kyau, e kaka ba da gurɓataccen. Tayyibat yana ɗaukan abin da zai faranta wa mutum ya ji daɗin an bashi. Wa mimma akhrajana lakum min al-ard, da kuma duk abin da na fitan muku daga cikin ƙasa. A nan ma'adinai suka shigo. Duk ƙasar da Allah ya azurta ka da ita, kana da gona sai aka samu fetur. To in gwamnati ta ban ma naka ne, sai mu zo mu ta karɓar zakka fetur ɗin nan muna aikin Allah. In kuma gwamnati ta karɓe ta ce nata ne, to ya zama na ƙasa, yanzu ba maganar zakka a kansa, sai dai a dinga ɗauka ana raya 'yan ƙasa da shi. Ana mana makarantu, ana mana tituna, ana mana tsaro, ana mana asibitoci, ana ɗaukar nauyin yara a malamai, ana biyan su a jami'a, ana samar da kayan aiki da cibiyoyin sana'o'i, a gina ƙasa da shi wannan arzikin da Allah ya fitar. In kuma naka ne mallakinka kai kaɗai ko kai da familinka, to wannan kuma sai ka dinga fitar da zakka. Haka akwai rikazi. Da can zamanin jahiliya an yi shirme da yawa a baya kafin musulunci ya zo. Wasu sun yarda da lahira, amma suna ga a lahiran ma za a iya yin ciniki. To idan mutum ya mutu, sai a samu tukunya a cika ta da gwal, sai a sa a daidai kansa, sai a rufe shi. Wai ana nufin in an tambaye shi a lahira man rabbuka, sai ya nuna tukunyar, sai mala'ika ya ga gwal ya ce, a to kai ashe ka zo da wannan ba kake ta su. A tunaninsu yadda suke duniya ake ba da cin hanci da rashawa, na'am, yadda ake ba da na goro, suna ɗaukan an je lahira ma za a karɓi na goro. To da musulunci ya zo, sai mutum yana foundation sai ya tarar da tukunyar, sai ya zo ya ce, ya Rasulallah, ina foundation na tarar da tukunya cike da kuɗi a kabarin wani. Sai ya ce kawai wa fir rikazil khumus, je ka ka ɗau ɗaya bisa huɗu ka ba da ɗaya. A to jama'a, khumusi kenan. To jama'a suka ga haka, kowa ya tuna ko wani kakansa da aka aje mata tukunya daidai kansa da wani ɗansa ko wata matarsa, sai aka ta zuwa ana fasa kaburburan ana fito da waɗannan kuɗin, an sa ashe ba za su yi amfani a lahira ba, a nan suke amfani ba a lahira ba. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Dukiya ba ta amfani da 'ya'ya sai wanda ya je wa Allah da zuciya lafiyayya wacce take cike da imani da tauhidi da yadda da Allah da imani da shi.
Haka wa mimma akhrajna lakum min al-ard ya hada bishiyoyi, ya hada ‘ya'yan itace wanda muka ce akwai inibi, akwai dabino, akwai shinkafa, akwai sauran tsiro, da duk waɗannan arzikin da Allah fitar daga ƙasa, da kuma kayan mai da gwal da azurfa da sauran abubuwa da har yanzu ba a iya gano yawan abubuwan da Allah ya binne a ƙasa don amfanin ɗan adam ba. Da ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, duk abin da ke cikin ƙasa Allah ya yi ne dan ku. Kaga wani abun ba a gano shi ba sai kwanan nan. Da Allah ya zuba mana fetur, ashe ya san za mu zo mai mota. Da lokacin mota ya kawai sai aka ɗauko fetur ɗin, ya riga motar, sai kawai aka ɗauko fetur aka zuba mota, sai ta tashi ta tafi. Sai kuma Allah ya aje mana lithium, ya san za a zo lokacin da wutar za ta ƙare a koma batir. Yanzu a wajen yankin Kebbi ɗin nan da wasu gurare a Najeriya akwai lithium wanda ake ɗebowa ake yin batir da shi, da na waya, da batir na sola, da batira da ake amfani da su. Shi ma ashe muna da shi a ƙasa, yanzu lokacinsa ya zo ana kwakulo shi ana amfani da shi. Arziki gashi nan, arzikin auduga, arzikin roba, arzikin katako, arzikin karafa, duk a cikin ƙasa Allah ya binne waɗannan. To Allah ya ce wannan arzikin idan kun fito da shi, shi yasa ya ce mimma akhrajna lakum min al-ard, abinda muka fito muku da shi, ko kuma Allah ya ba ku ilimin ku ku fito da shi, ko kuma Allah ya fito muku da shi. Wala tayammamul khabitha, kada ku nufi mara kyau, ku nufi gurɓatacce, ku nufi lalatacce, minhu daga gare shi, tunfiquna za ku ciyar. Kada mutum ya zo bayarwa ya ɗauki mara kyau ya bayar. Allah ya san halinmu. Sai mutum ya zo an gama masa noma, sai ce a ware mara kyan gwajagwalin, a ware shi a bayar, mai kyan a kai masa gida. Ko duk sanda mutum zai kyauta sai ya mara kyau. In za a yi kunun sadaka sai a yi shi tsuru-tsuru, ƙosan sadaka a yi shi fitu-fitu, amma na cikin gidansa daban, na sadaka daban, kununsa na sadaka daban, wanda yake sha daban, ruwansa na sadaka daban, wanda yake sha daban. Abincin da ake wa mutane a bawa sadaka da wanda ake a gida ya bambanta. Sai mu yi mai kyau mu mu ci, wanda za mu baya kuma Allah ya ba mu aljanna, sai mu yi mara kyau. Anya muna girmama aljannan nan kuwa? In mutum zai yi sadaka sai kaga ya fi bayar da abin da yake mai arha sosai, shi kuma wanda zai amfani da sai amfani da mai tsada sosai. Ba an ce dole sai ka bayar da abin da yake, amma ka ba da abin da shi a matsayinsa shi talakan a level ɗinsa an ba shi abin da ya daidai da darajarsa. Da ko wanda ka ba shi wani abin ma ya masa girma ko ya masa yawa, ba ma zai iya amfani da shi ba, sai dai ya sayar. Amma akwai abin da ka san matsakaicin yanayi ne da in aka ba mutum an ba shi abin da ya dace. In abinci ne a ba shi mai kyau, in tufafi ne a ba shi mai kyau, komai a dinga ba shi mai kyau. Ko ka gan za a gina makaranta ta addini sai a yi ta bata-bata, in za a yi ta boko sai a yi mai kyau. Na to wannan duka yana nuna cewa ba a girmama addini yadda ya kamata ba. To Allah ta'ala ce kada ku nufi at-tayammum, da ma yana nufin alqasdu. Kada ku nufi al-khabitha. Al-khabitha nan yana nufin wanda yake rubabbe ko lalatacce ko mara kyau. Minhu tunfiquna. Sai Allah ya ce walastum bi akhizihi, kuma ba za ku karɓe shi ba, illa an tugumidu fi, sai kun rintsa ido a cikinsa. Ma'ana akwai abin da kai ma da kai ne wanda kake mai karɓa ba mai bayarwa ba. Nan Allah ya ɗauki mai bayarwa ya kai shi matsayin mai karɓa. Ka kaddara abin da kake ba wani kai za a ba, ya za ka ji? Mutum ya ɗaɗɗau gwala gwaji, ya tattara gwala gwaji, ya tattara rubabbe, ya tattara mara kyau ya baka. To Allah ya ce ka mayar da kanka matsayin kai ne mai karɓa, ya kake ji idan kai za a ba abin da za ka bayar mara kyau? Sai Allah ya ce walastum bi akhizi, ku ba masu karɓarsa ba ne, illa an tughmidu fihi, sai kun rintsa ido. Wanda ba shi da shi kan ai ko mai aka ba shi zai karɓa, zai rintsa ido. Rintsa ido a nan yana nufin ba yadda za ka yi, dole ka karɓa haka.
Tunda dai abin da baka da shi, ai ko baka da iko ka ce ga abin da za a baka, ko an baka mara kyau, ko an baka mai kyau, ko wanda ya dace ko wanda bai dace ba, tunda dai kai mai buƙata ne, to dole za ka karɓa. Amma farin ido kai ka karɓa, ba haka ka so ba. Don kakai magana ne a ce iye renawa kai, to kawo, a'a kawo, tunda ka rena. Ka ba da kalilan, Allah baka kasiran. To in ka ba da aka sarrufa, ta Allah ba ta yawa ko ba ta kaɗan, kuma tana yawa tana kaɗan ɗin, tunda akwai abin da za a ninka maka shi ninkin ba ninkin. To ko ta an ce ka zo da ɗaya za a baka 10, ai 10 babba da 10 ƙarama ba kansu ɗaya ba. Saboda haka ana ba da yawa, ana ba da kaɗan. Kawai dai shi Allah ta'ala yana karɓar kaɗan da aka yi da kyakkyawan niyya, yana karɓar mai yawa da aka yi da kyakkyawan niyya, sannan baya karɓar mai yawan da aka yi shi da mummunan niyya, sai ya karɓi kaɗan ɗin da aka yi da kyakkyawan niyya, kuma irene shi ya koma babba. Ikhlasin mutum da kyakkyawan niyyar mutum da tausayin da ke zuciyar mutum tana sa abin da ya bayi ya girma a gurin Allah. Wa alamu, ku sani, ya ku waɗanda ake magana da ku, masu arziki, masu wadata, masu bayarwa, sawa'un ilimi kake bayarwa, shi ma infaki ne, a kuɗi kake bayarwa, sana'a kake koyarwa, wata dabara Allah ya koya maka, wanda duk abin da jama'a suke amfana, Allah yana so a ciyar daga wannan abu. Sai ce ku sani annallaha, haƙiƙa Allah ta'ala da ya sa ku yin sadaka da kyauta da zakka, ganiyun, ba fa buƙata yake da ita ba. Da Allah ya ce a bayar, ba fa shi za a ba ba, kuma an bayar fa ba fa amfanarsa aka yi ba, in an fa an hana ba fa cutarsa aka yi ba. Ku sani ganiyun kuke mu'amala da shi, wadatacce ne, kuma ganiyun anil alami wa huwal ganiyu, kuna magana ne da wadatacce, kuma sannan hamid, abin yabo. Hamidun fa'ilun ne, zaka zai iya ɗaukan ismu fa'il ya koma hamid, zai iya ɗaukan ismu fa'il ya koma Mahmud. To Allah hamidun ne, mahmudun ne. Allah yana yabo ga mutanen da suka yi abin arziki, mahamudun kuma shi abin yabo ne, ana yabansa ta kowane harshe, ana gode masa ta kowace fuska. Saboda haka shi sa Allah ta'ala ya ce shi wadatacce ne, abin yabo. Ai ba dukkan wadatacce ba ne abin yabo ba, shi yasa ya haɗa sunayen guda biyu. Akwai wadataccen da ba a yabansa, ya wadata amma marowaci, mawadaci marowaci, ana yabansa? Shi yasa Allah ce shi ganiyun ne kuma hamidun ne. Ya haɗa waɗannan sunaye guda biyu a cikin wannan aya domin ya nuna mana cewa masu bayar wannan ba Allah suke amfanarwa ba. In sun bayar, amfanin kansu zai koma, in musu bayar ba, rashin bayarwar kansu zai koma, kuma za su yi nadama a lokacin da suka ga abin da Allah ta'ala ya bayar. To a jiya ko a shekaran jiya ne na muku magana cewa akwai a cikin littafin fiqhun mawsu'atul fiqh Islami na Muhammad bin Ibrahim, Sheikh Muhammad bin Ibrahim bin Abdullahi Tuwaijari, cikin mujalladi na 3 ya yi magana akan asbabun rizki guda 14. Wato shi yana magana ne a wannan littafi da ya zo magana kitabul mu'amalat, sai ya kawo wasu hujjoji guda 14 da yake ganin mai neman arziki, duk wanda kaga yayi arziki a duniya, to Allah ya bashi arzikin nan ne ta ɗayan hanyoyin nan guda 14. Hanya ta farko, Allah yana azurta masu takawa. Takawa ita kanta arziki ce, kuma ita kanta tana haifar da arziki. Sai ya kafa hujja da ayoyi guda biyu. Suratul A'raf aya ta 96 da Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau, da za a ce ma'abota alƙarya za su yi imani su ji tsoron Allah, sai ya ce me, lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, da na buɗe musu albarkoki ta sama da ƙasa, walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun, sai dai sun ƙaryata sai na kama su da abin da suka tattala. Sannan ya kafa hujja da aya ta wato uku da ta biyu da ta uku a cikin wato suratul Talaq, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita kuma zai zo masa da arziki ta inda baya tsammani. Sannan na biyu mala ya ce istighfari, kawai ka zauna ka ta istighfari hanya ce ta arziki.
Ya kafa hujja shi ma da ayoyi guda biyu. Cikin Suratu Nuh akwai aya ta 10 zuwa ta 12: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wannan aya Allah ya ce Annabi Nuhu ya ce wa mutanensa, ku nemi gafara Allah mahaliccinku, hakika ya kasance mai gafara ne, zai sakan muku ruwa daga sama mamako, kuma ya daɗe ku da arziki da ‘ya'ya, kuma ya sanya muku gonaki, kuma ya sanya muku teku, ya sanya muku hanyoyin samun ruwa. Wannan aya ta yi magana kan arziki yana da alaƙa da istighfari. Yawan istighfari yana buɗe ƙofa arziki. A karama kalla, ka koma gefe, kana sana'a kuma kana istighfari, kana noma kana istighfari, kana kiwo kana istighfari, kana karatu kana istighfari, malam zaka ga mafita. Duk wanda Allah ya azurta shi da yawan istighfari, sai Allah ya bashi mafita daga dukkan kunci, sai ya bashi mafita da dukkan tsanani, sai kuma Allah ya sauƙaƙe masa nauyi. Zai dinga jin rayuwarsa saka yau, zuciyarsa saka yau, zai ji daɗi a rayuwarsa in yana yawan istighfari. Sannan a cikin Suratu Hud aya ta 52, mala ya kafa hujja da ita: wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi. Annabi Hud ya ce, ya ku mutane na, ku nemi gafara Allah sannan ku tuba zuwa gare shi. Yursil sama alaikum midraran wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimina. Allah zai kara muku ƙarfi akan ƙarfinku, kada ku ba da baya kuna masu bijirewa, masu zama mujrimai. Sannan abu na uku, mala ya ce tawakkali, dogaro ga Allah yana buɗe ƙofa arziki. A Suratul Dalaqi aya ta 3: wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya ishe shi, kuma Allah mai isar da al'amarinsa ne, kuma Allah ta'ala ya sanya wa komai kaddara gwargwadon abin da zai faru. To ne kafa hujja da hadisin Ibnu Majah da Tirmizi. Tirmizi ya rawaito shi mai lamba ta 2344, Ibn Majah mai lamba ta 4164, daga Umar dan Khattab ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa law annakum tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi, da za ku dogara ga Allah mafi cikar dogaro ga Allah, la razaqakum, da ya zo muku da arziki, kama yarzuqu tsaira, kamar yadda yake wa tsuntsaye arziki, tagadu himasan wa taruhu bitana, ta wayi gari cikin ta a ɗankware, kuma kafin dare ta cika, ba suto, ba kasuwa, ba rumfa, amma tsuntsu ya buga sammako ya ciko cikinsa. Wa qad aktadi wa ɗairu fi wukanatiha bi munjaridin qaidil awabid haikali mikarrin mifarrin muqbilin mudbirin ma'an ka julmud sakarin haqqahu sailu min ali. Yace ina buga sammako tun tsuntsu bai tashi daga bacci ba saboda himma da ƙwazo. Malam, tsuntsu ma ya ce yana makara in riga shi tashi. To a tashi a zabura, kada a bari zuciya ta mutu, a yi ƙwazo, kakka zama yaron nan da babarsa ta ce ka tashi ka dinga sammako ana samun arziki. Ya ce baba, duk irin abin da zan yi na sammako na kai zakara, amma ko ba yanka shi ake ba. Ba duk sammakonsa bai kai zakara ba, amma kawai sai ga an sa shi a tukunya. Zuciya ta mutu ko? Sannan na huɗu, nisantar laifuffuka. Mala ya kafa hujja cewa nisantar laifi yana jawo arziki. Ta yiwa ka ce to ai ga ƙasashen da suke laifuffuka kuma suna da arziki. Akara makalla, arzikin ma akwai kwanciyar hankali, kyawawan halaye arziki ne. Za mu ji kashe-kashen arzikin. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nasi liyuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. Suratul Rum aya ta 41. Barna ta bayyana a tudu da teku saboda abin da hannayen mutane suka aikata, don Allah ya ɗanɗana musu shashin abin da suka aikata ko sa komo. Sannan na biyar, addu'a. Mala ya kafa hujjoji guda biyu akan addu'a. Suratul Baqara aya ta 186: wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i iza da'ani. In kana roƙon Allah ya maka arziki, zai maka. Warzuquna wa anta khairur raziqin. Allah kai mana arziki, kai ne mafi alheri masu arziki. Wani malami ya taɓa ba mu lazumin wannan da ta inna haza la rizquna ma lahu min nafad, ya ce ku je ku tajanta da kuma warzuquna wa anta khairur raziqin. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama Takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Wannan mala ya kafa hujja da ita, Suratul Ma'ida aya ta 114 da 100 zuwa 115. Sannan ciyarwa a tafarkin Allah yana ƙara arziki. Shi ma mala ya kafa hujja da aya ta 39 cikin Suratul Saba: wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Na buɗe ƙofa arziki shine girmama masu rauni da kyautata musu. Hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Ya kafa hujja da hadisin Bukhari mai lamba ta 2896 daga Mus'ab dan Sa'ad, yake cewa ya ga Sa'ad dan Abi Waqqas, ya ce anna lahu fadlan ala man dunahu, ya ga ya fi ragowar mutane daraja da samun kuɗi da ƙofofin arziki, ashe Sa'adu ci da mutane yake yi, sai Allah ya buɗe masa ƙofar arziki. To shine ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: hal tunsaruna, ai ba a taimakon ku a karya makiyanku, wa turzaquna, a buɗe muku ƙofar arziki, illa bi du'afaikum, sai da taimakon masu raunin ku. Duk wanda yake son Allah ya karya makiyansa, wanda yake son Allah ya buɗe masa arziki ya ta samu ba iyaka, ka taimaka masu rauni suna ma addu'a: Allah ya kare, Allah ya kiyaye, Allah ya ƙaro alaji, Allah ya ƙara ƙofar arziki, mun gode alaji, Allah ya ƙara arziki. Wannan addu'a ta talakawa ba ta tafiya a banza, karama kalla. Sannan na tara, sada zumunta. Daga cikin abin da ke buɗe ƙofar arziki, a hadisin Bukhari mai lamba ta 2067 da kuma Muslim mai lamba ta 2557, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam: man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi aw yunsa lahu fi athari falyasir rahimahu. Duk mai son Allah ta'ala ya buɗa masa arziki ya kuma jinkirta masa a rayuwarsa ta ƙara tsawo da albarka, to ya dinga sada zumunta. Ashe sada zumunta, ko da ƴan uwanka da kake sada zumunta ba sa godiya, ba sa gani, ba sa yabawa, ba sa godewa, ka ci gaba da yi. Wanda kake dan shi ya gani, zai ci gaba da buɗe maka ƙofar arziki. Kamar yadda wani ya kawo ƙaran ƴan uwansa: in ba su su zage ni, in hana su su zage ni, in bayar da yawa, in ba su kaɗan, in je su ki zuwa. Annabi ya ce ka ci gaba, Allah zai ci gaba da ɗaukaka ka a kansu. Sannan buga sammako wajen neman arziki yana buɗe ƙofa arziki, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa masu buga sammako addu'a, ya ce: Allahu barik li ummati fi bukuriha. Allah ka yi wa al'ummata albarka masu buga sammako, su tafi gona, su tafi kasuwa, su tafi makaranta, su tafi wurin aiki da wuri. Kowa gwargwadon sammakonsa, gwargwadon yadda zai fara abun ba tare da ya jinkiri ba. Na 11, hijira a tafarkin Allah. Wa man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muragaman kathiran wasa'a. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu maut faqad waqa ajruhu ala Allah wa kana Allahu ghafurar rahima. Wannan aya ta 100 a Suratul Nisa, wanda ya hijira a tafarkin Allah zai sami muragaman kathiran, wato zai samu muragaman kathiran wasa'a. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila rasulihi yudrikuhu al-maut thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa ajruhu ala Allah. Wannan kenan, fita domin ɗaukaka addinin Allah ko yaɗa addinin Allah baya hana arziki. Taimakon Allah, haɗawa da wa'azi da kasuwanci, wa'azi da karatu, wa'azi da kaza, da fita jihadi, wannan baya hana mutum ya samu kofan arziki, ya samu ragaman kathiran, kuma ya samu sa'a. Sannan na 12, kawai shagala da ibada. Mutum kawai ya buɗe ƙofar ibada, ya dinga bautawa Allah ba ji ba gani, dan kawai ya samu aljanna. To Allah sai ya ɗauke maka damuwar duniya. Ya bina Adama tafarrag li ibadati amla qalbaka ginan. Ya kai ɗan Adam, ka shagala da bauta mun, zan cika zuciyarka da wadata. Wamla yadaika rizqan, in cika hannunka da arziki. Ya bina Adama la taba'ad anni, kakkai nisa da ni, fa amla qalbaka faqaran wa amla yadaika shugulan. In kai nisa da ni, to sai in cika zuciyarka da talauci, ko kayi arziki ba za ka gode ba. Sannan kuma in cika lokacinka da shagala, kullum ka zama a cikin shagala, ina za ka, ina ka fito, ina za ka. Wannan hadisi na cikin Silsila Sahiha mai lamba ta 359. Na 13 shine neman taimakon Allah daga ma'asam da magaram. Wato ma'asam laifi, magaram kuma asara ko kuma bashi, neman tsari da bashi. Allahumma a'udhu min al-hammi wal hazani, a'udhu bika min al-ajz wal kasali, a'udhu bika min al-jubn wal bukhli, a'udhu bika min ghalibati ad-dayn wa qahr rijal. Allahumma a'udhu bika min al-ma'thami wal maghrami. Nana Aisha tace: ya Rasulullah, kana yawan neman tsari daga ma'athami da magaram, to wai me yasa kake faɗa wannan? Yace ai abin da yasa, idan mutum ya ci bashi Ya yi masa yawa, zai dinga magana yana ƙarya, kuma yana ɗaukan alkawari yana sabawa. Bukhari da Muslim suka ruwaito. Bukhari mai lamba 6375, Muslim mai lamba ta 589. Sannan yawan zuwa haji da umara, isa ga da alhaji masu kuɗi ne. Yawan zuwa haji da umara, kana ga kamar kashe kuɗi ake aje haji a dawo ko? To arziki ne yake karuwa. Masu zuwa haji da umara yau suna roƙo arziki, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Duk sanda kake dawafi, in ka zagayo daga ar-rukunul yamani zuwa al-hajar al-aswad, addu'a tana canzawa akan roƙon duniya mai kyau da lahira mai kyau. Ciki akwai arzikin duniya da lahira. Don haka Annabi ya ce tabi'u bainal hajji wal umrati, ku yawaita bibiyan tsakanin haji da umara, fa innahuma yanfiyanil faqara wa dhunuba, suna karkade yawan talauci da kuma zunubi, kama yanfil kiru khabathal hadidi, kamar yadda zuga-zigi yake goge tsatsar ƙarfe da zinare da azurfa. Haka kuma alhajjil mabrur laysa ila aljanna. Imam An-Nasa'i ya rawaito wannan hadisi, shi ma yana nan wato mai lamba ta 810. Waɗannan su ne hanyoyi 14 da malam ya dunkule, kuma kowanne yana da nasa hujja da ya kawo cewa za a iya samun arziki ta wannan hanya. To sai dai hanyoyin da mutane suke samun kuɗi kai tsaye, akwai tsoron Allah da imani wanda malam ya kafa hujja da shi, sannan akwai kasuwanci da siye da siyarwa da kuma sana'a da noma da kiwo. Waɗannan dai asbab ɗin da ake riƙewa, ita ce hanya ta biyu. Hanya ta uku, wato samun su ta hanyar babul huquqi wal wajibat wal mustahabbat, shine ai wasiya a baka kuɗi, ko ai waƙafi, ko ka ci gado, ko a baka zakka, ko a baka sadaka, ko a baka kyauta, ko abin da ya kama da haka, ko kai tsintuwa ta shekara ba wanda ya ce ta sace ka ci a bakka. Sai kuma babin haramun wanda ake samun kuɗi ta mummuna hanya, kamar cin kuɗin ruwa, kamar sata, kamar ƙwace, kamar ha'inci, kamar ɓoye kaya su yi tsada a siyar, kamar caca, kamar wato rashawa da makamantansu. Waɗannan hanyoyi ne da mutum zai tara kuɗi, amma mummuna hanya ce. Za mu faɗi a gaba insha Allahu yadda ake kuɓuta daga kuɗin da suka shigo hannun mutum waɗanda ba na halal ba. Sannan na biyar, babin azzullu wal hawan, wato mutum ya kaskanta kansa ya koma mai roƙo ko mai maula ko mai bara ko mai tumasanci. Da tumasanci da roƙo da bara da hanyoyi ne, da maula hanyoyi ne da sai mutum ya kaskanta kansa kafin a bashi. Kana waƙa kana zuga mutum, ka ce ma me zaki, ko ka ce toron giwa. Ka san ƙarya kake, ba toron giwa ba ne. Shi ma san ƙarya kake, shi ba toron giwa ba ne, amma sai ji daɗi ya ɗauki kuɗi ya baka. Sannan haka maroƙi zai zo ya ziga ka, ya kai sarkin duk duniya, kuma ya san ƙarya yake, kai ma ka san ƙarya yake. Shi sa aka ce an taɓa samun Aminu Kano ya ka a cikin littafinsa Hikayoyin Kaifafa Zukata, an yi wani Bafulatani mai hikima, mai basira, mai wayo, kuma mai hankali. Maroƙi ya zo ƙofar gidansa ya ce, ya kai sarkin Jauro, ya wanda duk shanun duniya nasa ne, duk fulanin duniya ƙarƙashin ka suke. Bafulatani ce, ka amma na ji daɗi, wato duk shanun duniya nawa ne, duk fulani ƙarƙashin na suke, kai na ji daɗi, ka zo goben baka karsana, gobe gobe zan baka karsana. Kai na ji daɗi. Ya ƙara ziga shi, ya ziga shi, ya ziga shi, ya tafi. Da sassafe sai gashi ya yi sammako, ya zo same shi a zaune akan kujera, ya ci gaba da ziga, ya kai sarkin Jauro, ya mai shanun duk duniya, ya waɗanda duk jauran duniya a ƙarƙashinsa suke. Yana jinsa ya gama ya ce, ina saniyar? Wace saniya kuma? Ƙarya kai min, nima ne maka ƙarya. Da kace min sarkin jauran duniya gaskiya ne? Ya ce a'a. Da kace duk shanun duniya nawa ne gaskiya ne? Ya ce a'a. To kai fa bi kai min ƙarya, ni kuma ce zan baka saniya, baka ji daɗi ba? Ce na ji daɗi. Ce ni ma da kace min sarkin Jauro ƙarya ce, amma na ji daɗi. Da kace min mai shanun duk duniya ƙarya kai, amma na ji daɗi. To sai na ga ya zan saka maka da ƙaryar da kai min, sai na ce zan baka saniya gobe, ne maka ƙarya kai ma don ka ji daɗi. Ba ka ji daɗi ba? Ya ce to kai min ƙarya na ji daɗi, na maka ƙarya ka ji daɗi. Kowa sai san da dare masa. An yi wani wani ko? To saboda haka wannan shine ƙofa ta arziki da mala ya kawo, ana samu ta hanyoyi guda biyar: hanyar haramun, hanyar kaskar da kai, hanyar ka samu ta hanyar wasiya da sadaka da kyauta da alkhairi, da kuma hanyar ka je kai noma, kai kiwo, kai sana'a, kai aiki, ka dage, Allah ya buɗe maka arziki, da kuma imani da takawa da Allah ta'ala ke azurta mutane da shi. Insha Allah kuma a darasi na gaba za mu ji Wato shi kansa arzikin da me da me da meye yake zama arziki. Sannan akwai abubuwa guda takwas da in Allah ya maka arziki ake so ka yi. Idan ba ka yi waɗannan abubuwan guda takwas ba a matsayinka na mai arziki, to tsakaninka da Allah ba ka yi masa abin da ya dace ba. Da kuma shi arzikin da Allah ya baka, ya za ka ci moriya arziki? Akwai fiƙihun neman kuɗi, akwai fiƙihun kashe kuɗi, akwai kuma fiƙihun sarrafa kuɗi, akwai kuma fiƙihun jin daɗin kuɗi. Kana mai kuɗi amma kuɗi ya hana ka bacci. Kana mai kuɗi amma kuɗi ya hana ka lokacin sallah, ya hana ka lokacin hutu, ya hana ka lokacin iyalinka, ya hana ka shan magani. Na'am? Har cin abinci ma. Akwai wanda yana da kuɗin ma, amma kuɗin ya hana shi lokacin da zai bashi ya ci abinci. Yana riƙe da cokali, yana riƙe da waya. Alo, kayan sun sauka, sun hau, to shikenan, sai abincin ya huce, bai yi loma. Da ya ji wata magana ta yi zafi, sai aje cokalin. Alhaji, ai abubuwan sun tsaya. Kace me? Sai aje abincin, to ba za a karasa ba. Sai ga mutane, mutum da arzikinsa yunwa ta kashe shi, mutum da arzikinsa ciwo ya kashe shi. Shi sa wani malami ya ce, kana neman kuɗi har kuɗin ya sa ka rasa lafiya, sai kuma ka zo kana ba da kuɗin don ka samu lafiya. Ko? To shi yasa kakka bari neman kuɗin ka ya sa ka rasa lafiyarka, domin ko ka rasa lafiyar, kuɗin za ka ɗauka ka bayar domin samun lafiya. To kaga ashe bai kamata a ce neman kuɗin da zai hana ka lafiya har ka sa neman kuɗi ya hana ka, ya cire maka lafiyarka ba, kuma ka zo ka ba da kuɗi ana neman lafiya. To Allah, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Malam, mene hukuncin wanda ya zuba wa ɓarawon mashin fetur ya sa masa wuta? Ya ce hakan ya faru da shi ne, amma yanzu ya yi nadama. Ya yi kisan kai da gangan kenan. Ai hukuncin ɓarawo a musulunci ba ƙona shi ake ba. Wannan abin da ake yi duka ba zai maganin sata ba. Wannan na Allah da ba a so, da za a yi shi, shi zai maganin sata. Wasu gurin in an kama ɓarawo, sai a ɗaura masa kayan da ya sata, a ɗaure shi, a shafa masa bula, a zagaya da shi unguwa unguwa, ana waye kai, yana ɓarawo ne, mai ka sata kaza. Surukansa na gani, yan uwansa na gani, iyalinsa na gani. In masoyi ya gani ya sunkuyi da kai, in maki ya gani ya ji daɗi. To wannan ya yi maganin sata? Wani daga nan ma ya zama cikakken ɓarawon, ya daina kunya kowa, sai ya ƙara ci gaba. Kama ɓarayi a ɗaure su a gidan kurkuku ya yi maganin sata? Sai wani ƙaramin ɓarawon ya haɗu da babban ɓarawo, sai ya ƙara gogar da shi har ya wuce yadda yake yin sata. Kai mai ka sato ne kaza? Kai da Allah can, ɗan ƙaramin ɓarawo ne kai. Ai manyan ɓarayi ba sa kamuwa, kai ƙoƙari ka shiga cikin manyan. To saboda haka wannan bai magani ba. Waɗanda in sun kama ɓarawo suke ɗaure shi, su wato cinna masa, su ɗora masa taya, su ƙone shi ƙurmus, an daina sata a yankin? Ba a daina ba, saboda duk ba a ɗauko maganin da Allah ya faɗa ba. Wannan maganin na as-sariqu was-sariqatu faqatu aydiyahuma, tunda ba na Allah ake ba, ba yadda za a iya yin maganin sata da wani dabaru. Da haka kayi kisan kai, yanzu abin da ya rage maka shine kai ƙoƙari akalla kai azumi 60, ko kuma nemi gafara Allah akan wannan mutumin da ka kashe. Malam, menene matsayin biyan kuɗi a yi wa mutum saukan Alƙur'ani? Ka yi saukan Ƙur'ani ko ka sa wani ya sauke maka Ƙur'ani? Kai ka yi saukan Ƙur'ani, wannan an yi ittifaki a kansa. Ka sa wani ya sauke maka Alƙur'ani mai girma, wasu malamai sun ce eh, ya kamata, ba laifi. Akwai littafi mujalladi guda da aka wallafa akan hukuncin ka sa wani ya maka karatu, ka ba shi kuɗi, ko kuma kai kai da kanka. Sun kafa hujja da hadisai da yawa da ayoyi a cikin littafin. Daga ciki akwai wani sahabi da ya karanta ma wani Alkur'ani a cikin ruwa, Suratul Fatiha, ya bashi ya sha, har aka bashi tumaki guda 40. Shi ma Alkur'ani ne ko? Saboda ya amfanar da shi da karatun da ya masa, kuma shi ma ya amfana da awakin da aka bashi guda 40. To sun kawo wannan da ma magana ma koyarwa, ita kanta koyarwar da muke a university. Wani malamin yana ga in ka je ka koyar da hadisi a jami'a ko a sakandare ko a firamare aka baka albashi, ka ci wuta balbal. Akwai malamin da ya kawo na cikin Wato tafsirin Ayatul Ahkam na Sheikh Muhammad Ali Sabuni ya kara ayyukan malamai masu ganin masu koyar da addini ma ba za a yi jinga da su ba, sai dai in sadaka aka baka ko kyauta aka yi maka karɓa, amma ba za ka ce a dinga biya na albashi wata wata domin in koya ma yara Alkur'ani ko in koya musu hadisi ko yadda dai ake a zaure. In ka kuɗin Laraba kenan, nan ne ake ba da karatu mai ikhlasi. Malamin zaure da malamin makarantun allo ba sa yanke mai za a bayar. Laraba duk sai mu gudu a ki zuwa sai Asabar. Kuɗin Laraba ko aka kuɗin Laraba, dan kuɗin Laraban nan mai kwabo, mai tare, mai ahu, mai nai, wani ya ba, wani bai ba ba, kuma ka zo Asabar ba za a dakatar da kai ba, za ka ci gaba da karatu, ba kuma yajin aiki. Har sai ka sauka, ka ji farfari, ka yi babbako, ka yi sauka, ka yi tilawa, ka sha fari, duk kuma kyauta. Bisa aka yi karatu mai albarka. To saboda haka bayar da kuɗi domin a sauke ma Qur'ani ko bayar da kuɗi domin ka koyar da Qur'ani, duk akwai sabanin malamai. Wasu malamai suna ga bai dace ba, wasu malamai suna ga babu laifi, domin aiki ka sa shi yayi, tsakaninka da shi ka sa ya karanta maka, ya roƙa maka Allah, Allah ya bashi, ya baka kaza, wannan abin da ya aiki ya maka. In ka bashi kuɗi ya baka kuɗi, karɓa, babu wani abu. Wannan akwai matsalar, sai mun ɗauke ta a wani lokaci a kawo hujjojin da kowane ɓangare guda biyun suka kawo. A ƙarshe sai ka ji ra'ayin da ya fi burge ka ko ya fi ƙayatar da kai ko ka fi ganin ya fi ba da hujja, sai ka ɗauka. In ka ɗauki ba za a yi ba, kakka hana wanda ya ce a yi. In ka ɗauki ka a yi, ka ɗauki kakka ɗauki wanda ya ce ba za a yi ba, domin babu hadisi ƙarara a kai ko aya. Saboda haka ijtihadi ne na malamai wajen cewa a yin, ijtihadi ne na cewa ka a yin, sai dai a duba a ga wanne ne farin jaye. Wanda kuma wannan littafi yana nan mujalladi guda, wani babban malami ne a ƙasar Saudiya ya wallafa shi akan hukuncin sauka Alƙur'ani da kuma bayar da kyautan ma karatun da sauran ayyukan alheri da mutum zai iya yi da sunan wani, shin za su je ko ba za su je ba? Wani zai iya yi wa wani haji, wani zai iya wani umara, wani zai iya ba da zakka da sunan wani, wani zai iya wani azumi, da duk abin da wani zai iya ma wani. Shi sa Ibnu Hazamin ya ce ai a cikin abin da in ka biya mutum kuɗi ya je ya maka umara, a cikin umara ai akwai raka'atul dawafi, a cikin raka'atul dawafi akwai me? Akwai karatun Alqur'ani ko? To ashe kenan in nace maka je kai mun umara, ni zaka wa umarar, na baka jinga ka je kai mun umara, a cikin umara da kai ma akwai karatun Qur'ani, akwai dawafi, akwai sa'ayi, akwai ambaton Allah, akwai kaza, kuma duk ladan nawa ne, kuma kai kai. So wannan matsala ina ga matsala ce mai sauƙin an bita a ilmance, a tsanake, babu hayaniya. Malamai matsayin biyan mai tambaya yana cewa ya buge mahaukaci da mashin ɗinsa sai ya mutu, shine yake tambayan hukuncin da yake kansa. Inda gangan ka buge shi, kayi kisan kai da ganganci. Inda kuskure ne, sai kai azumi 60, ka ba da diya ta raƙumi 100. Dan mahaukaci ne sai aka ce a kashe shi. Mala, idan mutum yana me, yana alwala, sai ya zo fuska, sai ya hutu, sai ya koma da baya. Ita alwala inda ta karye to sai a koma farko. Duk inda ta karye, ko da kafa ɗaya rage ka wanke, sai ta karye, to sai ka koma farko, ka faro daga farko. Akwai da can mukan je kurkuku domin tallafawa fursunoni da suke zaune a cikin kurkuku. To shekaru da suka dan wuce ba mu samu daman zuwa ba saboda wasu dalilai, amma kuma yanzu an faɗakar da mu cewa wanda suke cikin nan suna ta cewa kwana biyu ba su ga malam ba, kwana biyu su ga 'yan kwamiti ba. Da duk sanda malam ya zo akan nemi taimako na dabino da riguna da butoci da tabarmi da mahutai da sukari da gishiri, mu je mu kai musu ziyara, suna jin daɗi. Kuma wasu da suka shiga da laifi, wa'azin da ake zuwa ana musu nan yana musu tasiri. Wani ma da ya fito ya koma yanzu ɗan Hizba ne. Bayan ya fito yanzu yana cikin 'yan Hizba, kuma yana cikin mutanen kirki a cikin 'yan Hizban ma. Kuma wa'azin da aka je aka yi ne. Kuma sakamakon zuwa kurkukun nan har muka yi nasara aka buɗe masallacin Juma'a, aka kafa limamin Juma'a, kuma har ta kai ma an tura wanda yake zuwa yana karantar da Riyadu Salihin. Ban san yanzu ko da ina ga ko Baba Musa ne yanzu ya daina zuwa, ina jin ko Baba Musa kana zuwa, ko kana zuwa hutu kana wa'azi? Musa Alhausawi ne, to sai Musa Baba kenan. To ya kamata a dawo da zuwa ta'alimi kurkuku duk sati, a samu wani malami ya sa littafi a dinga zuwa ana koyarwa.
To da haka mun yi magana da wasu bayan Allah wanda muka ce musu muna son a je kurkukun nan a ɗauki a fito da wasu. To yanzu muna nan mun sa lauyanmu yana tattaunawa da su jami'an kurkuku da kuma alƙalai wajen samun masu sauƙin laifi da kuma waɗanda suke da sauƙin tara da waɗanda ake ga in an fito da su fitowa zai tasiri ya gyara halayensu. To waɗanda suka bamu wannan tallafi za a yi wannan aiki, akwai Alhaji Habu Mu'azu. Allah saka Alhaji Habu Mu'azu da alkhairi, da kuma Honorable Usman Bello Kumu. Allah saka Honorable Usman Bello Kumu da alheri, waɗanda suka wato ce za su ɗauki nauyin duk waɗannan ayyuka da za a yi na tallafawa adadin waɗanda za a iya fito da su a daidai wannan.